Nasara fitila mun ganta gata nan. Dauda, kai ne muke kira, ka amsa kiran mu, gashi nan.
'Yan uwa masu sauraren mu ciki da wajen jihar Zamfara, salamun min Allah alaikum wa rahmatuhu wa barakatu. Babu shakka wannan shiri yana da matuƙar fa'ida da muhimmanci ga al'umma, domin dukkan tsare-tsaren gwamnati ya kamata a dinga wayar da kan al'umma domin su fahimci inda gwamnati ta dosa da kuma abin da take nufi. Na yi farin ciki sosai da aka gayyace ni kuma aka bani dama na in yi tsokaci, musamman a matsayina na almajiri, in yi maganganu kan abin da ya shafi ɓangaren wato hukumomi na shari'a, waɗanda suna daga cikin hukumomi da rage ma'aikatunsu ya shafa. Babu shakka wannan gwamnati, abin da muka sha faɗa kamin ta zo, cewa ta zo ne ta kau da ɓanna, ta tabbatar da adalci.
Ko mu ce kusa kurakuran da
Ta kau da kurakurai, ta dawo da adalci, ya zama jihar Zamfara ta hau bisa ga wata turba wadda za a samu ta haƙiƙin maslaha da ci gaba a wannan jiha. To in ku har za a yi haka, dole sai an cire son zuciya da son kai. Kada ya zama don ina amfana da wuri kaza, ita kuma gwamnati ta fahimci wannan abu bai ta haƙiƙin kowace maslaha ga amfani ga al'umma, tunda ana yi ne don al'umma. Amma gwamnati cikin binciken sai ta gano a da hukuma kaza da hukuma kaza aiki guda suke yi. To me zai sa a yi duplication? Misali yanzu hukumar Hizba ta jihar Zamfara tana aiki ne irin na amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar. Hukumar Public Complaint Commission tana aiki abin da ake kiranta Diwanu Raddul Mazalim. To irin aikin da Hizba ke shine Public Complaint Commission ke yi. To kaga ya zama ai duplication na aiki kenan. Sai haka to in haka ne a ƙara inganta ita hukumar Hizba, tun da an raba aikin, kuma aikin Hizba tana iya yi ne. In ka ɗauka yanzu ƙarhin da hukumar Hizba take da shi a Kano, mu da muka fara assasa hukumar Hizba a Zamfara ba ta da wannan tasiri. To shi mai girma gwamna yana son kowace hukuma ta yi tasiri, ta amsa sunanta, kada a ɗauki aikin wannan a a kai ma wannan. To wannan shine hikimar abin da yasa ni ina ɗaya daga cikin mutanen da suka shiga a cikin transition committee na religious, kuma terms of reference da aka bamu cewa mu duba yiwuwar ya za a yi ma'aikatan lamuran addini ta samu ingantuwa, domin an fahimci ba ta ma da aiki banda wa'azin mako, sai rabon shanun molidi da rabon ragunan layya, wanda kuma asali ba akan haka aka assasa ta ba. An assasa ta ne don ta wato kula da harkoki na addini gabaki ɗayansu. To sai aka ga gabaki ɗaya duk an yi mata illa, an ciccire don ma'aikatan, an mai da su saboda wasu bukatu na siyasa.
Da sassa ne a cikin ma'aikata.
Da sassa ne a cikin ma'aikata.
Da su daga ma'aikata.
Suna daraktoci.
Yau daraktoci kuma wannan bai hana su yi aikin da su
ma'aikatar da
Kwarai da gaske.
ba a da.
To bisa ga wannan sai muka ga to mu tun da mun yi amana da mai girma gwamna, kamin mu bi shi ya ce mana tsakaninsa da Allah ya zo ne don ya ba da tashi gudunmuwa, yana da harakayi, yana da abubuwa, bai da buƙatar riga ko gida ko mota wadda za ta sa ya zo ya nemi mulki. Wannan abu ya sa muka natsu da shi, muka tabbatar da cewa lalle gaskiya yake nufi. To ya za mu ba shi haɗin kai? To ɓangaren mu ne ba za mu so a taɓa namu ba, amma duk da haka dole mu yi haƙuri, mu cire son zuciya, mu faɗi gaskiya. Muka ce to muka yi recommending cewa hukumar Hizba ita is untouchable, kada a taɓa ta. Hukumar zakka da waƙafi a mai da ita yadda take da board, a mata ceremonial chairman, a mata executive secretary, a dawo da tsarin ta yadda take da, ta tara kuɗi a taimaki bayan Allah.
Wato mafi yawan tsare-tsaren da kuka aka zo da su shawarin ku ne?
Shawarwarin mu ne mu ɗaliban ilimi da ma malamai a cikin mu. Saboda haka ba wai mai girma gwamnati ne aiwatar ba, mu ne bisa ga amanar da aka bamu. So bisa ga wannan sai muka ce da kuma hukumar aikin hajji, ita ma a batta tsarin ta nada, domin tsarin da muka na National Hajji Commission ne muka ɗauko. Aka yi permanent commissioners guda biyar da chairman da part-time members. Kuma aka dawo ita ma Aka sake rage wasu abubuwa waɗanda asalin su son zuciya ne. Misali yanzu kamar kujeri da ake saye barkatai, a ce an sayi kujera 150 da kuɗin al'umma. Mai girma gwamna ba zai yiwu haka ba. Ni da ni aiki a wurin na san irin wannan kuskure ne. A taba kowa ma aka ga dama a bashi kujera, kaga kuma kuɗaɗen al'umma ne. So bisa ga wannan sai aka yi tsari, aka ce to duk wanda ma zai tafi wa'azi don faɗakar da alhazai, to ya shigo hukuma ya zama ma'aikacin ta. Shi yasa kaga an zubo malamai cikin part-time members waɗanda daman suna da khibra da ƙwarewa wajen tarbiyyantar da karantar da alhazai.
Na'am na'am.
To sun zama permanent, su yanzu su za su yi wannan aiki. Yanzu ba wata kujera da za ta hita waje a ce an ɗauko wani an kawo shi bai ma san hulɗa ba don yana da gata na siyasa. To wannan shine abin da aka tsara. Waɗannan hukumomi guda uku na addini muka ce to waɗanga su a basu.
Amma saura za su iya
Saura a basu su rayu, amma ba bisa ga hay'ar da suke samanta ba. A mai da su ma'aikatan lamuran addini don ita a raya ma'aikatar a matsayin sassa, sai ta bunƙasa, sai ta yi aiki.
A matsayin
Aikin da research, shari'a research ke yi shine Majalisar malamai ta jiha ke yi.
Hukumar bincike.
To kaga akwai duplication a nan.
Sannan misali ai shi research, ai kowace ma'aikata ka je ta gwamnati akwai shi akwai akwai department na research.
Ya kamata akwai
To wannan shine. So wannan duk canje-canje da aka yi an yi ne don a inganta tsari kuma a aiwatar da menene zai ta hakikin maslaha ga mutane. Wannan shine.
To barin muna Dr. Dauda bai zo da niyyar ci mutuncin kowane malami ba, ko addini ko shari'a. Malam Muhammad Bello Isa, wannan magana da ya faɗa da yawa kafafen yaɗa labarai sun yaɗa ta, yanda su waɗannan malamai suka kai ma gwamna Dauda Lawal ziyara kuma aka yi batutuwa da yawa. Tabbas ni ma na saurara. Sai dai suna ganin kamar faɗa yake musu. Kamar malamai sun wuce a ce a zaunar da su a yi ta musu faɗa haka.
Wato da ni ne Dr. Dauda Lawal, zan yi magana kakkausa fiye da wadda ya yi.
Kai, me yasa?
Kwarai da gaske, saboda sanin daurin su malamai, sanin daurin su da muhimmancin su da abin da ya kamata su yi ya zama kuma ba su yi ba. Wato an saba shugabanni suna wa malamai mujamala.
Ya mujamala? Fasara.
Mujamala wato irin mudaranci. Kana bisa kurakurai, amma saboda ligakka da kake saye da ita, sifarka ta malanci, sai a maka mudaranci, ba a faɗa maka direct.
Sai kai kwarjini.
Kamar eye service a turanci.
That is it. To wannan shi kuma Dauda bai da wannan tarbiyyar ta mujamala, domin ita sai an koye ta. Shi yasa shi gaskiya ya kaso daga zuciya ta, yana so ya faɗa musu damuwar shi kansu, su san daurin su da haƙƙin da Allah ɗora musu. Domin ba da za a yi majalisar malamai ta jiha a ɗoka cewa su ne uwayen kowa har sarakuna ma, domin su
Wannan ma ƙungiya ba ta jiha ba ce ko?
Eh, da mai zaman kanta ce. Ai ɗoka haka.
Haka.
Ka fahimce ni ko? A matsayin su na shugabannin al'umma, dukkan harka ta lamuran al'umma takan koma wurin su. To amma akwai abubuwa da yawa sun faru a Zamfara na zalunta al'ummar Zamfara da aka yi, suna nan kuma ba su yi magana ba.
A za mu ce ba su yi magana ba? Muna zuwa Ni ba masallaci ɗaya nake juma'a.
Ba su yi magana ba. Fahimta ni, a hudubobin su ba wanda ya taba hitowa ya ce gwamnatin da ta wuce ta yi kurakurai kaza, ya kamata ta canza.
Wasu ce idan sun yi haka kamar sun fito sun yi siyasa kiri-kiri, malam.
Bal ma daga cikin sun goyi bayanta. Fahimta ni, ai idan kana malami, malami wanda ya karɓi sunan malantaka don sifa ce.
Haka ne sosai.
Abinda aka ce al'ulama warasatul anbiya, inda ka karɓi wannan sifat, to lalle ya kamata ka zama mai faɗin gaskiya.
Haka.
To ba illa ba ce ka yi siyasa, amma a cikin siyasan ma kana iya faɗar gaskiya, domin naka ma in yayi kuskure sai ka zo ka samu, in ba za ka iya faɗa mai ba a mimbari, to zo ka faɗa mashi tare da kai.
Yanzu a su mutane ba su gane abin da aka yi ba ne.
Ko wannan majalisar malamai. That is it. Shi yasa shi mai girma gwamna, tunda ya bi abubuwa wanda su ba su san su ba, waɗanda aka yi na ɓanna, waɗanda ba su ma faɗuwa a jihar nan, to me zai sa ya ɓoye masu damuwar shi? Kuma ya taimake su ne. Ni a wuri na wallahi wa'azi ya musu, domin kana iya tunatar da malaminka, ba faɗa ne ba, a matsayin shi na shugaba yana so ya nuna musu damuwar shi da wato girman jihar Zamfara da al'ummar jihar Zamfara a cikin zuciya.
Haka haka.